Bari mu sake danna barista a gaba ta uku mu sake jin abin da ya faɗa kafin.
Kuma kamar yadda ka ji wani babban malami a cikin su ya faɗa, ya ce da ka zaɓi ɗan Izala gwanda ka zaɓi Kirista, to su a wajen su da mu gwanda Kirista. Kuma kamar yadda ka ji wani babban malami a cikin su ya faɗa, ya ce da ka zaɓi ɗan Izala gwanda ka zaɓi Kirista, to su a wajen su da mu gwanda Kirista.
To kun ji abin da ya faɗa? To bari ku ji ainihin wane ne wanda ya fara cewa gwanda Kirista da Musulmi. Sun manta ne, shi yasa ya zama wajibi mu tunatar da su. Bari ku ji ainihin wanda ya fara wannan magana.
من حيث أمرهم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Daga wannan hukunci za ku iya ganewa gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Domin kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa.
To. La hawla wala quwwata illa billah. Akwai mantuwa. In ba mantuwa ba, da baristan makiya Annabi ma da baka yi wannan magana ba. To ka ji wanda ya fara cewa gwamma Kirista da Musulmi ɗan ɗariƙa. To menene zai dame ku yanzu dai idan ma 'yan ɗariƙan sun ce gwamma Kirista da ku 'yan Izala? Eh? Wato gwano yana wari amma bai jin warin jikinsa sai ya ji na wani. Lokacin da malamin ku ya faɗi wannan, wannan raddi kuka mayar masa? Wannan raddi kuka mayar masa? Har gobe ba ku yi masa raddi akan wannan magana ba. Kun manta ne? To bari in sake danna maka wani makaji. Bari in danna maka wani makaji wanda ya fifita arna, astaghfirullah, a Kirista nake so in ce, wanda ya fifita Kiristoci. Shi wannan ba ma iya fifi ba ma kawai cewa ya gwamma Kirista da Musulmi ɗan ɗariƙa ba, cewa ya kamata su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su ‘'yan Izala da su da Kirista, su yaƙi ‘'yan ɗariƙa. Shi kuma me za ka ce a kansa?
Mun kaɗai da mu musulmai, da musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaƙi 'yan ɗariƙo waɗanda ne suka dulmuyar da addini tun zuwan tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Shege ɗan giya. Jama'a ranku. Wai tun farkon halittar duniya 'yan ɗariƙo ne suka bata addini. To lokacin ba ubanmu Adamu, Banu Jinnul Awwalu aka yi, aka yi Banu Jinnul Sani, aka halakar da su, sannan aka yi Adamu ya zama khalifatun fil ardi. Bari ka ji, wani bai ji ba.
Wallahi tallahi, ba mun kaɗai da mu musulmai, da musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaƙi 'yan ɗariƙo waɗanda ne suka dulmuyar da addini tun zuwan tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Wannan shi ne Sama'ila Idris. Waɗannan fa su ne kitatuman iyayen ƙungiyanku. Kaji, wancan ya ce za ma ka iya auren Kirista, amma ba za ka iya auren 'yan ɗariƙa ba. Aya ce aka jawo a kan tsarki. Maimakon ya ci gaba da bayani akan ma'anan ayan, sai kawai ya ce daga wannan hukunci za ka iya gane a gwamma Kirista da ɗan ɗariƙa. Abubakar Gumi kenan. Sannan shi kuma wannan, shi da yake uban gayya ne gaba ɗaya, kaji shi uwar watsi ma ya kawai. Ya kamata su zo su haɗa kai da su da Kirista su yaƙi 'yan ɗariƙu. To kuma kuka ce ba 'yan uwanku ba ne. Kuka ce mana Kiristoci ba 'yan uwanku ba ne. Ok, sai an tashi yaƙar 'yan ɗariƙu sannan suka zama 'yan uwanku? Sai an tashi yaƙar 'yan ɗariƙu sannan suka zama 'yan uwanku? Kai, Allah ya raba mu da son zuciya.
What if I told you there is a way to buy data, airtime, and pay your bills without stress and at cheaper rates? Yes, it is real. With Director Tech, you can instantly buy affordable data, recharge airtime for all networks, subscribe to DSTV and other cable TV, and even get exams fee like WAEC and NECO, all in one powerful app. No stress, no delay, just fast and reliable services every time. It is available on Play Store and Apple Store right now. Download Director Tech today and And start saving more while spending less. For support, 091 63 66 5149. Director Tech, the best powerful app in town.